Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 22. Na santa Munib, ko a ina ne ma na santa. Baka santa a ko ina ba, Munib ya faɗi da tabbaci a muryar shi. Rai a ɓace Rafik ya ce ban santa a ko ina ba, ko kuma tana cikin gaskiya da ba za ka iya faɗa min ba. Munib ya buɗe mota ya shiga, dan ya ga alama faɗa Rafik yake nema. Yana kuma da duk wani dalili da zai yi hakan, amma ba zai bashi abin da yake so ba. Ba zai biye mishi ba. Da ya san abin da yake son tsokanowa, da ya haƙura da sanin gaskiyar, komai hargitsin da rashin ta yake haifar mishi a yanzu kuwa. Ya kai minti 5 da zama kamun Rafik ya shigo yana jan murfin motar kamar shi ya masa laifi. Tana baya, rayuwar Rafik Mustapha Shattima. Alhaji Mustapha Shattima shi ne babban ɗa ga Justice Shattima da kuma Hajiya Hajara. Daga mahaifiyar Alhaji Mustapha har mahaifinsa yaren Kanuri ne 'yan asalin garin Maiduguri. Zama ne mayar da su garin Kano. Su takwas ne 'ya'ya ga Justice Shattima: Mustapha, Abida, Nazir, Sadiya, Amina, Jabir, Kabir, sai kuma autarsu Khadija. Asalin kakanninsu masu hali ne, hakan ya sa ba wai da aikin shi kawai Justice Shattima ya dogara ba, har ma da rassa na kasuwanci da kamfanoni har huɗu da ya gada daga wajen mahaifin shi. Kasancewarsa ɗa ɗaya namiji. Sai Alhaji Mustapha sun taso cikin wadata, inda a cikin yaran Justice Shattima, Alhaji Mustapha ne kawai ya sha'awar karantar fannin da babansa ya yi, wato ɓangaren shari'a. Yana shekararsa ta farko Allah ya wa Justice Shattima rasuwa. Hakan bai girgiza karatunsa ba tunda akwai wadata. Bayan kammaluwar karatunsa ne ya samu aiki a garin Abuja. Dama tun lokacin da yake karatu soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakaninsa da matarsa Hafsatu, wadda ita ma yaren Kanuri ce. Don haka da auren shi zama ya mayar da shi garin Abuja. Allah ya azurta su da yara biyar: Rafik, Fauzan, Zafira, Arub da Nadir. A zuciyar Alhaji Mustapha Shattima, bayan zama cikakken alƙali, yana da sha'awar yin siyasa. Don haka duk wani taku nashi da hangen abin da gobe za ta haifar mishi a cikar burin shi yake yin sa. Bayan ƙalubale da dama da ya fuskanta a lokacin da ya fara harkar siyasa, za a iya cewa ya shiga da kafar dama, inda ya yi kwamishinan ilimi a lokacin mulkin Fashola. Daga nan ne ya tsaya takarar gwamna, inda tun a zaɓe na firamare aka kayar da shi. Da yake shugaban ƙasar lokacin nasu ne, aka sake bashi kujerar kwamishina ya riƙe. Yanzu kuma yana kan neman tsayawa kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Ta ko ina ana dama da Alhaji Mustapha, ta fannin kasuwanci, inda yake da hannun jari da manyan 'yan kasuwa, yake kuma da gidajen mai sama da guda 10. Da wahala ka shiga gari a cikin Najeriya ka kira Mustapha Shattima ba a samu wanda ya san shi ba. A ko ina Rafik ya samu kanshi, zai iya cewa bai san menene rashi ba. Kalma bata taɓa ƙarasowa taku 50 da kusa da inda yake tsaye ba. Idan akwai abin da gaba ɗaya rayuwar shi da ta ƙannan shi ta ta'allaka a kai, bai wuce ƙin yin kuskure ba. A cikin rayuwarsu ta makaranta da ta yau da kullum, ko da yaushe cikin yin abin da Alhaji Mustapha zai yaba suke. Sai dai komai ya fara ne bayan Rafik ɗin na da shekara 28 a duniya. A lokacin banda 'yan uwanshi da suke ciki ɗaya, mutane shida ne suke da kusanci da shi. Abdallah, Faruk, Zaid, Munib, Arfan, sannan Samira. Ita kaɗai ce macen da take cikin rayuwar shi, take kuma kusanci da shi, wadda babu alaƙa ta jini a tsakaninsu. Ita ma kuma dalilin babanta Alhaji Habibu ne da ya kasance babban aminin Alhaji Mustapha, kuma abokin shi a kasuwanci da siyasa. Zai iya cewa abotar shi da Samira ba zaɓi ba ne, babu yadda zai yi ne kawai. Sauri take za ta shiga kicin ta ci karo da Zafira da ke shirin fitowa. Hannunta ɗaya riƙe da plate da ke ɗauke da plantain da soyayyen dankali, ɗayan kuma lemu. Wai me yasa hankali ya kasa samun waje a tare da ke ne? Zafira ta faɗi rai a ɓace, tana yin sama da abubuwan da ke hannunta, dan kaɗan ya rage ta yi ɓari. Arub ta yi dariya. Na ɗauka kun daina ɗaga burinku akan maganar hankalina. Hararta Zafira ta tana shirin wucewa, da sauri Arub ta riƙo hannunta. Don Allah zo ki taimaka min ki haɗa min kofi, yanda yara Rafik yake so. Gera Zafira ta ɗaga mata duka biyun tana mata kallon da ke fassara rashin hankalinki ya kai har haka? Please, tun ɗazu ya sa da zai shiga wanka. Ni ban ma ji ya ce in haɗo ba, hankalina yana kan jalak da ake yi a Bollywood. Please, please. Kallanta kawai Zafira take har lokacin. Ya Rafik zai kashe ni. Please. Har fatalwaki ba zai bari ba idan ya fito daga wankan nan babu kofi ɗin shi.
Zafira ta ƙarasa tana dariya. Sake ware idanuwa Arub ta yi. Inna lillahi, ki taimake ni dan Allah. Duk aikin da kike so zan je. Duk abin da kike so in miki na kwana 2. Girgiza kai tai tana shirin wucewa, da sauri Arub ta sha gabanta. Come on, to kwana 3. Kalli fuskata sosai. Kin ga alamar na damu? Matsa ki ban waje, abinci na yana yin sanyi. Sati ɗaya, I promise, ko me kike so. Wani murmushi Zafira ta yi, haɗi da miƙa mata kwaf da plate ɗin da ke hannunta. Kai mun falo, ki shiga ɗaki na ki mayar min da kayan da na fito da su kan gado. Na ji, da na bari yara Rafik ya kashe ni zai fi sauƙi. Arub ta faɗi ƙasa-ƙasa. Magana kike? Bata ce komai ba. Ta sa hannu ta karɓi plate ɗin tana ficewa ta bar Zafira a kicin ɗin. Bata ɗauki wani lokaci ba ta gama haɗawa, ta ɗauko mug ɗin tana fitowa falo. Arub! Ta kira. Da sauri Arub ta fito daga ɗaki tana murmushi ta karɓi mug ɗin. Thank you. Kin san ina son ki ko? Ta faɗi tana wucewa da sauri. Kai kawai Zafira ta girgiza tana samun waje ta zauna. Bene Arub ta nufa tana hawa, ta yi hanyar da zai kai ta ɓangaren Rafik. Bakin ƙofa ta tsaya tana ƙwanƙwasawa. Ta kusan minti 2 kamun ta ji muryar shi ya amsa mata yes. Ta tura haɗi da yin sallama. Yana tsaye, jikin shi sanye da kaftan, ɗinkin da samarin zamanin ke yi. Gajeren hannu ne, yadin dark blue ya kama shi kaɗan. Yana ɗaura agogon hannun shi. Gashi, a ina zan ajiye maka? Sai lokacin ya ɗago idanuwan shi cike da yanayin da ke nuna gajiyar da yake ji har cikin ƙasusuwan shi. Saman kaina, ya amsa yana tsare ta da idanuwa, fuskar shi babu alamar fara'a. Dariya ke son ƙwace mata. Ko kaɗan Arub ba ta raina abin dariya. Yi haƙuri, in ajiye a nan? Ta buƙata tana nuna mishi kan madubin ɗakin. Hannun shi ya miƙa mata, ta taka tana sa hannuwa biyu ta bashi mug ɗin. Ya karɓa ya kai zuwa fuskarsa yana ɗan busa iska a ciki kamin ya kurɓa. Kai kawai ya jinjina mata alamar ya yi mishi. Ta juyo abinta tana ficewa daga ɗakin. Arub! Da gudu ta da tana raba mishi manyan idanuwanta. Haka kika samu ƙofar? Ɗan dukan goshinta tai tana jawo mishi ƙofar. Kamin ya samu damar tunanin yaushe Arub za ta yi hankali, an sake turo ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Ya cire takalman shi yana ƙarasowa, ya wuce Rafik ɗin da ke tsaye, ya faɗa kan gadon da yake a gyara tsaf. Oh my God! Fauzan ya faɗi yana kai hannu ya lalubo fulo, ya ɗaga kanshi ya ɗora yana wani mai da numfashi. Sai da Rafik ya sake kurɓar kofi ɗin, ya samu waje ya ajiye mug ɗin, tukunna ya kai hannu yana janyo ƙafafuwan Fauzan daga kan gadon. Don Allah ya Rafik ka ƙyale ni, ka san daga ina nake? Baka je da jikina yake min ciwo ba. Na aike ka ne? Sauko ka gyara min gadona yadda ka gan shi, ka fice min daga ɗaki kuma. Ya ƙarasa magana yana janyo ƙafafuwan Fauzan ɗin duka biyu daga kan gadon. Yana shirin janyo shi gaba ɗaya ne ya miƙe babu shiri yana ture hannuwan Rafik ɗin. Saukowa ya daga kan gadon, fuskar shi a shagwaɓe yake faɗin fine, na tafi ɗakina. Ɗaga mishi gira Rafik yana nuna mishi gadon da ya matsa da baki. Gyara shi tsaf. Tsaye sai da Fauzan ɗin ya gyara gadon tsaf tukunna. Zo ka sauke ni a gidansu Abdallah. Rafik ya faɗi cike da umarni yana sa takalman shi da ke ajiye. Ya ɗauki wayoyin shi duka biyu, sai mug ɗin shi, ya fice daga ɗakin don ya san Fauzan zai biyo bayan shi. Sauka ya yi falon ƙasa inda ya samu Zafira tana ta danne-danne a wayarta tana cin plantain. Ya Rafik, ta faɗi da fara'a a fuskarta. Zaf, ya school ɗin? Ga ta nan babu daɗi. Sannu da dawowa. Exams ko? Kai ta ɗaga mishi. Tana shekarar ta ta ƙarshe a Nile University da ke nan garin Abuja. Allah ya taimaka. Just focus akan abin da ya kai ki. Okay? Insha Allah ya Rafik. Anti Samira fa? Zafira ta tambaya tana kallon fuskar shi. Ga tana a cikin mug ɗina. Dariya take sosai. Ta san da wahala gaske ya amsa mata dama. Yanda zaka tambayi Rafik wani abu zaka sha baƙar magana. In baka ci sa'a ba ma banza zai ya ƙyale ka. Kwana 2 ban ji ta ba ne, kuma bata leƙo mu ba. Ko dan baka nan ne shi yasa? Dan ɗaga mata kafaɗa yayi. In Samira take son gani ko magana da ita, tana da lambarta. Za kuma ta iya zuwa gidansu. Bai ga dalilin da zai sa ta dame shi ba. Fauzan ya kira a gaggauce. Ya gani nan fa a bayanka. Fauzan ya faɗi yana ɗan daƙuna fuska. Sai da ya ɗan ƙara shan kofi ɗin tukunna, da kanshi ya ƙarasa har kicin. Ya cika mug ɗin da ruwa ya zubar a wajen wanke-wanke, sannan ya ɗaure shi ya mayar da shi wajen zaman shi. Ya ɗauki ƙaramin towel ɗin da ke ajiye a wajen yana tsane hannun shi, tukunna ya fito. Gaba ɗaya fuskar shi ta sauya, farin ciki ya bayyana har a idanuwan shi. Nuri, ya faɗi muryar shi ɗauke da daɗin da yake ji a zuciyarsa.
Shi kam in dai a gaban mahaifiyarsa ne, jinsa yake kamar yaro ɗan shekara 2. Ita ma murmushi take, jikinta sanye da lafaya da kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana da tsada sosai. Tun ɗazu na ƙaraso ba nan. Ya ƙarasa magana yana sauke muryar shi kamar zai mata kuka. Na leƙa ma Hajiya Rukayya wani suna ne. Ya gajiya tafiya. Rausa yadda kai yayi, dan ganin Nuri ya tafiyar mishi da gajiyar. Ya san akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin mahaifiya da yaranta, amma baya jin akwai irin ƙaunar da ke tsakanin shi da mahaifiyar shi. Don ko ƴan uwan shi sukan ce Nuri ta fi son shi a kansu, ba kuma suna faɗa ba ne da sunan kishin hakan, dan ƙaunarsa a gare shi mai girma ce. Suna faɗa ne don shi kanshi ya san hakan ne. Alhamdulillah, ya faɗi yana ƙarasa ya karɓi jakar da ke hannun Nurin. Ban ma ƙarasa ba, daɗi ne ya sa na dawo, wai za mu yi magana. Kamun Nuri ta bashi amsa, Fauzan ya ce, yaya, kai fa nake jira. Na fasa. Daƙuna fuska Nuri tai, ba fita za ka yi ba Rafik? Sai ya girgiza kai. Ba mai muhimmanci ba ce, na ɗauka za ki daɗe ne shi yasa. A'a, ai na san za ka dawo, shi yasa ma na fita da wuri. Takowa suka shi da Nurin za su nufi sashenta. Sai lokacin Zafira ta ce sannu da zuwa. Yawa Zafira. Nuri ta faɗi suna wucewa ita da Rafik ɗin. A falonta ta bar shi ta shiga ciki, shi kuma ya zauna akan kujera. Sai da ta rage kayan jikinta, ta zuro wata doguwar riga mai kama da malam-malin ta les, ruwan hoda, sannan ta fito. Dan kamun ta ƙaraso ya ji kusancinta. Zai iya rantsewa a zuciyarsa yake jin Nuri na waje, ko da idanuwan shi ba su ganta ba. Yunwa nake ji sosai, ban ci komai ba tun safe. Rafik, ban hana ka zama da yunwa ba? Na ce ka dinga samun wani abu kana ci ko? Buɗe baki ya zai magana ta dakatar da shi. Tana ci gaba da faɗin zaman da yake da yunwa zai iya sa ulsa ta kama shi. Nuri mana, ki yi haƙuri. Kamun in ce zan nemi wani abu daɗi ya kira ni. Kuma dole sai na ƙarasa wasu abubuwa kamun in taho shi yasa. Ba ta kula shi ba ta wuce zuwa ɓangaren da suka baro. Da kanta ta shiga kicin ta zubo masa dambun shinkafar da suka yi ita da Arub. Dan bata taɓa yadda 'ya'yanta sun ci abincin masu aiki ba. Da kanta take kula da komai ta wannan ɓangaren. Sai kunun aya da ta zuba mishi. Bata san yana bayanta ba, shi yasa ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Ya salam, ta faɗi da ƙarfi, dan da akwai kaya a hannunta sai ta barar da su. Dariya Rafik yake sosai. Nuri tsoro, yake faɗi yana ci gaba da dariya. Hararar shi tai, inda zuciyata ta buga da ba kai dariya ba. Plate ɗin ya sa hannu ya ɗauka da kofin kunun ayan ya bi bayan Nuri suka koma falanta. Ta zauna a kujera, shi kuma ya zauna akan kafe tana aje plate ɗin a gabansa. Ya natsi yana cin abinci, yayin da Nuri ke kallon shi, tana tunanin ta inda za ta fara faɗa mishi dalilin da ya sa daɗi ya kira shi ya dawo. Ki faɗa min kawai Nuri, na san daɗi ba zai kira ni haka kawai ba. Rafik ya faɗa yana ture plate ɗin abincin da ya ci rabi. Ya ɗauki kofin kunun aya da sanyinsa yake ratsa shi. Sai dai sukari ya mishi yawa, don shi ba ma'abocin abubuwa masu zaƙi ba ne. In dan ta bakin shi ne, kar a saka mishi sukari a ciki ma zai sha. Menene kuma wannan karan? Babu wanda ya wani kuskure, da Fauzan ya faɗa min. Girgiza mishi kai Nuri tai, tana haɗiye wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi. Ganin haka Rafik ya miƙe yana koma kan doguwar kujerar da take zaune. Fuskarta yake nazari. Kawai sai ya ji zuciyar shi ta soma dokawa, dan ya san wani abu ne babba, dan da har ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta fara gaya mishi ne. Tana so ya fara ji daga bakinta ne, kamun daɗi ya dawo zuciyarsa ta ɗan nutsu don ba ta son abin da zai biyo baya. Ki min magana don Allah Nuri, aikina ne yake so in bari ko? Kai Nuri ta sake girgiza mishi. Don Allah kar ki ce min akan Fauzan ne. Wallahi Nuri yana son asibitin nan. Na ɗauka ya haƙura. Rafiq ya ƙarasa yana jin wani irin ɗaci akan harshensa. Dadi ba zai taɓa barinsu su huta ba. Da rana ɗaya a ce sun yi wani abu da yake zaɓinsu ne ya amince kai tsaye. Bai taɓa ba. Abin da yake so dole shi za a yi in dai ana son zaman lafiya. Dan da ƙarancin shekaru Rafiq ya san cewa ya bambanta da sauran yaran da ke ajinsu. Dadi yake gaya mishi cewar dole ne ya fi kowa ƙoƙari a ajin. Abokansa ma dole ne su zama masu ƙoƙari. Har ya fara hankali bai canza ba. Haka ya ga ya faru da duka ƙannan shi. Babu wanda ya sha wahala kamar Fauzan, don ƙwaƙwalwar shi ba ta ja kamar yadda daɗi yake so. A littafin daɗi babu wani abu mai kama da rashin nasara. Baya fahimtar meye kuskure ko da ya ratso ta cikin ƙaddararka ne. Ba zai ji uzurinka ba. In dai nasara ce a littafin daɗi, zaɓin samuwarta na hannunka ne. Duk ba wannan ba ne, Nuru ta faɗi tana katse Marafik ɗin tunanin da yake. Gaba ɗaya hankalin shi mayar kanta yana jiran ya ji ko menene. Ya samar ma Zafira miji ne dama. Dariya ta kubce Marafik da bai san daga inda ta fito ba.
Da alamun rashin yadda yake kallon Nuri. Ita ma kallon shi take. Bai daina dariyar ba har lokacin da ya ce miji, Zafira. Wata sabuwar dariyar na kuma kubce mishi, saboda abin da ya san ba zai yiwu ba ne. Duk da yana sanar da haƙƙin Daɗi ne ya samar mata mijin da za ta aura. Sanin halin Daɗi ya sa shi ƙin yarda da hakan. Rafik, Nuri ta kira cike da damuwa. Miƙewa tsaye yana kai kawo a cikin ɗakin. Kamin ya yi tsaye yana watsa hannayensa, haɗi da girgiza kai ma Nuri. Lokaci ɗaya girman magana da ta faɗa na danne shi. Ki ce min Daɗi bai yi amfani da rayuwar Zafira wajen siyasar shi ba. Nuri, ki ce min biki bar shi ba wannan karan. Ki ce min kin zaɓi rayuwarta akan son Daɗi wannan karan. Rafik yake faɗi yana ƙara sa ya tsuguna a gaban Nuri ya riƙo hannayenta. Da duk wani abu da yake da shi yake roƙonta da ta ce mishi bata amince da wannan rashin adalcin ba. Nuri, dan Allah, wannan karan kawai. Ɗauke idanuwanta da take jin sun ciko da hawaye Nuri ta daga kan Rafik. Bata san yadda za ta yi musu da Daɗi ba ko kaɗan. Don duk wani abu da zai yi yana mata bayani yadda zai gamsar da ita. Ta so musa mishi magana auren Zafira ɗin. Sai dai ya zo mata da hujjoji da suka gamsar da ita. Ta kuma san koma meye gidan da Zafira za ta huta ne. Kuma ba wai tana soyayya da wani ba ne, don haka abu ne mai sauƙi. Ba ta soyayya da kowa Rafik. Abin zai zo. A karo na farko a rayuwar shi da ya ɗaga hannuwansa duka biyun yana haɗe su waje ɗaya alamar roƙon Nuri da ta yi shiru. Bai taɓa jin baya son jin abin da za ta faɗa daga bakinta ba sai yau. Kallon shi take, tana ganin yadda ran shi yake a ɓace ta cikin idanuwansa da suka ƙanƙance. Miƙewa ta yi. Ta sani? Ya tambaya. Nuri ta girgiza mishi kai. Dariyar takaici mai sauti ta kubce mishi. Ni Daɗi yake so in fara gaya mata, shi yasa ya kira ni. Ni yake so in faɗa mata. Ya ƙarasa yana dafe kanshi da yake jin ya fara ciwo. Ya kai minti 2 a tsaye dafa da kai, kamin ya juyo yana ficewa daga ɗakin ba tare da ya ce ma Nuri komai ba. Jingina kanta ta da kujera tana limshe idanuwanta. Yaranta ne komai nata. Farin cikinsu na da muhimmanci a wajenta, musamman ma Rafik. Sai dai farin cikin Daɗi da shi zuciyarta ta buɗe ido. Ba ta tunanin ko ƙaunarsa za ta fi hakan girma. Zafira. Murmushi ta ganin Arub ta mayar mata da duka kayan da ta fito da su kan gado. Ta buɗe wardrobe ɗin. Komai a shirye yake tsaf. Atamfa ta haɗa su complete waje ɗaya. Inda nan ɓangaren ne kuma Arub ba ta da ha'inci. Saboda babu wanda ya kai su tsafta ita da Rafik duk gidan. Ba sa son ƙazanta. Kuma ɗakunansu ne zaka ga ko takalmi ba za ka gani a inda bai kamata ba. Gado ko a gyare yake tsaf-tsaf. Remote ɗin ta ɗauka duka biyun tana zama a kan gado. Ta kunna kayan kallon kamun ta ja ƙafafuwanta kan gado ta kwanta. Ganin bata samu wani abin kirki a tashoshin da take kallo ba, ya sa ta miƙewa tana zuwa ta canza zuwa DVD. Sannan ta dawo ta kwanta. Malin take kallo season 1. Fim ɗin ya burge ta, sai dai yana farawa ta sa pause. Tun shekaran jiya rabanta da kallo. A ƙagauce take kuma ta gaya za a ƙare. Karatun jarabawa yau ya hana ta kallo jiya. Sai dai tana da tsallaken sati ɗaya kamun wata jarabawar. Matsalar Munib ne, tare suke kallo. Ko me take zai jira ta sai ta gama su kalla tare. Wani lokacin ma tana kallo suna waya, suna tattauna abin da yake faruwa. Wayarta ta soma ruri, ta ɗauka murmushi na ƙwace mata. Ta kara a kunne, bayan ta amsa sallama tashi ta ɗora da faɗin kamar ka san kai ne a raina. Na ji a jikina ne shi yasa na kira. Tana jin murmushin da yake a muryarsa. Ta gyara kwanciyarta. Za ta iya rantsewa tun bata san menene so ba Munib yake burge ta. In ya zo gidansu wajen Rafik, yanda komai nashi yake a nutse. Ya exams ɗin? Ya buƙata ta ɗaya ɓangaren. Alhamdulillah, saura biyu, amma na gaji. Da ma su yi mana ita a kwana biyun kawai mu huta. Zafira ta yi magana cikin sigar tsegumi. Ya yi dariya. Kamar gobe ne insha Allah, za ki ga kun gama lafiya ƙalau. Kai ta ɗaga mishi cikin yarda da abin da ya faɗa. Allah ya nuna mana. Ya aikinka? Gashi nan sai gajiya. Sannu. Sai da ya sauke numfashin da ta ji har cikin kunnenta, zuciyarta na nutsuwa waje ɗaya tukunna ya amsa. Yauwa. Sai kuma ta yi shiru tana rasa abin da za ta ce, saboda yadda sansa ke mata yawo, ko ƙwarin kirki ba ta ji. Ita fa siyasa haka take. Kaɗan daga cikin ƙalubalenta shine ita za ta tsara maka rayuwar da za ka yi, ko da ba ita kake so ba, matuƙar kana so ka samu nasararta. Abokan hira, kun ji fa labarin Rafik. Ko ya aka ya zamo yadda yake yanzu? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira.
Taku har kullum abokiyar hira.